أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
Malam ya ce wannan shine ma'anan me Allahu, suna ne daga cikin mafiya girman sunayen Allah, shine jagora cikin sunayen Allah. Shi yasa idan da za a rubuta sunayen Allah guda 99, da me ake farawa? Da Allahu ake farawa. Ina fatan mun gane. To Allah yake cewa qul huwallahu ahad. Sannan Allah ya ce ka ce musu shi wanda kuke tambaya shine Allah wanda yake ahad, shi kadai tilo, wanda wato Allah zai faɗi wasu abubuwa a gaba. Malam ya ce kun ga wannan kalmomin guda huɗu, huwallahu ahad, ita ce take reflecting cikin kalmar la ilaha illallah. Ma'ana ita ce take nuna cewa me babu wani abin bauta bisa cancanta da gaskiya idan ba Allah ba. Tunda dai shi kadai ne, shi ne kuma Allah, to ba wanda ya cancanta a bauta masa idan ba shi ba. Sannan sai Allah ya ce Allahu as-samad. Kun ga ya ƙara maimaitawa, wannan Allahn abin bauta ɗin shine as-samad, ma'ana shine wanda kowa yake fuskanta yayin da yake da buƙata. Ba wani mai biyan buƙata idan ba shi ba, shine ma'ana as-samad, wanda da aljani da mutum da tururuwa da kiyashi da duk wani abu da yake neman taimako shi zai fuskanta. Ko ka taɓa jin kiyashi ya nemi taimakonka? Amma yana neman taimakon Allah. Ka taɓa jin ƙuda ya nemi taimakonka? Amma yana neman taimakon Allah. To wannan shine ma'ana as-samad, wanda ake fuskanta da wajen neman biyan bukatu kenan. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa lam yalid wa lam yulad. Sifar shi ta gaba shine wanda shi ba shi da uwa, ba shi da uba, ba kuma shi da 'ya'ya. Shi sa Allah Maɗaukakin sarki yake cewa anna yakunu lahu walad, ta yaya zai zama yana da ɗa, walam takul lahu sahiba, bai da mata. Ta yaya mutum zai haihu bai da mata? Da haka kun ga Allah yana maiwa da Kiristoci raddi, yana mai musu da martani cewa lam yalid, Allah bai da ɗa. Ku da kuka ce Annabi Isa ɗan Allah ne, to yanzu Allah yana ƙaryata wannan magana cewa lam yalid, bai taɓa haihuwa ba, wa lam yulad, kuma ba haifarsa aka yi ba shi. Sai Allah ya ƙaro wani abu sai ya ce wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kuma ba wani wanne ya daidai da shi. Shi yasa wata ayar sai Allah ya zo ya ce laisa kamithlihi shay, ba shi da wani wanne ya kwatankwaci da shi. Duk irin abin da zaka ji an faɗa na Allah subhanahu wata'ala, to zaka ji a cikin Alƙur'ani kamar yadda malam ya kawo ice su aya ɗaya cikin Suratul Fatiha, idan an saka ta cikin ayoyin Suratul Fatiha ita ce bismillahi arrahmanir rahim. A nan gurin kana da sunaye guda nawa? Sunayen Allah guda uku. Kana da bismillahi Allahu, sannan kana da me? Ar-Rahman, wannan shine mai jin kan duniya da lahira. Sannan kana da me? Ar-Rahim. Waɗannan sunayen Allah ne. Babu wani wanda yake me yake hamayya da Allah a cikin waɗannan sunayen, Ar-Rahmanur Rahim. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar ma da kansa wasu sunaye, kamar da kuka ji ya kira kansa da As-Sami'u mai ji, ya kira kansa da Albasiru mai gani, ya kira kansa da cewa yana da me? Yana da hannaye guda biyu. Yadda Allah ya ce yana da hannayen nan, dole ka yadda cewa yana da hannaye, domin ya ce bal yadahu mabsutatan ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya. Ko ba haka ba ne Allah ya faɗa? Kai shaidan, me ya hana ka kai sujada ga abin da na halitta da hannaye na? Kuma manzo Allah ya faɗa mana cikin hadisi na Imam Muslim, ice wakilta yadayhi yamin, su hal Allah bai da hagu bai da dama. Dukkan hannayen Allah da Allah ya ce yana da su dama ce. Kaga ko a nan kun sha bamban da Allah kenan. Kai hagu gare ka da dama, amma Allah yana da hannaye, Allah kuma hannayensa duka dama ce. Ya aka ka gane duka dama ce? Sai ka ce annabinsa shi ya faɗa. To yaya hannayen suke? Suna da yatsu, suna da waye? Sai ka ce ban isa ba. Me yasa baka isa ba? Alqur'ani bai yi bayani ba. Annabi Muhammad wanda muke samo bayanai da ƙarin bayanin Alƙur'ani ta hanyar sa ya mutu bai bayani ba. Ni ba ɗan shishigi ba ne. Abin da Allah ya nema shine kai imani da cewa Yana da sunaye, yana da sifofi waɗanda ya ce walillahi asma'ul husna fad'uhu biha. Allah ya ce waɗannan sunayen nawa da na gaya muku a Ƙur'ani da waɗanda kuka tato daga sunnar Annabi Muhammad, ku haɗa su su zanto su ne tsaninku yayin da kuke neman biyan bukatunku zuwa gare ni, in ji Allah. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki jinsa kar ka ɗauka irin jinka ne, domin yanzu Allah Maɗaukakin sarki yana cewa me? Ar-Rahmanu alal arshi stawa. Ar-Rahman mun san ai Allah ne ko? Allah ya ce to Ar-Rahman, Allah ya daidaita akan al'arshi. Muku tambaya, a ina al'arshi take? A ina al'arshi take? A sama take ko? To ya za a yi kenan, ya za a yi wanda yake sama ya daidaita akan al'arshi yana nan gurin yana jiyo abin da muke yi? Yanzu idan da za ka hau saman masallacin nan, daga nan ka daina jin duk abin da muke a nan gurin. Ina fatan mun gane. Kenan kaga ko daga nan za ka bambance tsakanin jinka da jin Allah subhanahu wataala. Yanzu misali, kowa ya san me muke cewa, me kirarin mikiya? Me hangen nesa ko? Yanzu inna mikiya take hangowa, kana iya hangowa? Kaga kenan akwai bambanci tsakanin ganin kama da tsakanin ganin sauran halittu. Me taken maciji? Menene taken maciji? Maciji shine ana sifanta shi da me? Masifar jin tsiya, kilomitarat, amma maciji in kai abu yana jinka. Kaga kai kenan jinka kai ma ka yadda ba irin jin maciji bane. To dan me zaka kwatanta jinka da jin Allah? Me yasa zaka kwatanta ganinka da ganin Allah? Me yasa zaka kwatanta iliminka da ilimin Allah? Don haka akwai me? Akwai bambanci tsakanin jin bayi ko jin halittu da jin Allah subhanahu wata'ala. Kai akwai bambanci tsakanin duk wata sifa da kaji Allah ya ba wa kansa ko a Ƙur'ani ko a hadisan manzon Allah, kuma kaji ɗan adam yana da kwatankwacinta, to suna kawai ta haɗa, amma ba iri ɗaya bace ba. Ina fatan mun gane. Malam ya ce wajibi ne mu imani da wannan. Allah ya faɗi cewa a amintum man fis sama'i an yakhsifa bikumul arda fa idha hiya tamur. Yanzu ku kun yadda Allah maɗaukakin sarki wanda yake sama ya tsage ƙasa? Kun amince, kun yadda za ku ci gaba da aikin da zai sa Allah ya fusata kawai duk inda kuka yi ya umarci ƙasa ta tsage ku shige ciki? Kun ga Allah ya kira kanshi mai man fis sama'i. Allah bai kira kanshi man fis shimali, bai kira kanshi man fis sharqi, bai kira kanshi man fil gharbi, bai kira kanshi man fil mai ba, man fil janub ko man fil ardi. Sai Allah ya ce man fis sama'i, wanda yake sama. Dan Allah yanzu a adalcinka, wannan Ƙur'ani ne aka karanto maka, aka fassara maka. Yanzu idan aka ce maka ina Allah yake, a ina za ka ce? Allah yana sama. Waye ya faɗa? Sai ka ce shi ya faɗa. A ina? Sai ka ce ɗauko Tabaraka, ɗauko Ƙur'ani ka buɗo suratu Tabara, zan nuna maka gurin. Kana nuna wa mutum, to ni ba, sai ka ce a ai an gama kuma ni ba musu tsakanina da kai, wannan dai zancen Allah ne. In kuma kaga za ku yi muhawara da Allah ku tattauna me yasa ya ce yana sama, to kaga wannan kai kuma kai ne da wa, kai da mahaliccinka. Amma abin da aka umarce mu, wannan Qur'anin an saukan mana shine dan mu imani da shi. To duk abin da ya zo a ciki wajibi ne kai imani da shi a bisa yadda ya zo daga Allah subhanahu wataala. Malam ya ce saboda haka yayin da mutum ya tabbatar da wannan tauhidin na al'asma wa sifat, shine wato sunayen Allah da sifofin Allah subhanahu wataala, to ya tabbatar da gaba ta uku cikin gaɓoɓi guda huɗu waɗanda suke tabbatar da cewa mutum nagartaccen musulmi ne. Na'am shekara.
أيها الإخوة، أنا أريد أن أسألكم سؤالا آخر كنت سألته واحدا من الناس وأجابني عليه بجواب، لكن أريدكم أن تجيبوا عليه قبل أن أذكر جوابه. قلت له: أين الله؟ أنتم لو سئلتم هذا السؤال ماذا تقولون؟
Malam yake cewa yana so ya tambaye ku, wanda ya tambayi wani mutum amma zai na so ya ji amsa kafin ya bada amsa yadda suka kare da shi. Wani mutum ya zo gurin shi yake masa tambayoyi, sai yake cewa wannan mutumin a ina Allah yake? Shine malam ya ce to yanzu da zai tambaye mu mu yanzu cewa a ina Allah yake, menene amsar da za mu bayar? Eh? Ta ya Na'am.
الجواب صحيح. الجواب صحيح، وبهذا جاء القرآن وجاءت سنة النبي صلى الله عليه وسلم. فنحن لو سئلنا أين الله نقول الله في السماء مستو على عرشه. السماء سقف المخلوقات، والله عز وجل فوق العرش، استوى عليه استواء يليق بجلاله. لكن هذا المسؤول الذي سألته أنا ماذا قال؟ قال الله في كل مكان. قلت له كيف الله في كل مكان؟ قال يعني هو معنا الآن في هذه الغرفة. قلت طيب الغرفة الأخرى؟ قال هو أيضا موجود فيه. قلت له والحمام؟ قال والحمام.
سبحان الله.
قلت له وفي بطنك أيضا؟ قال أيضا هو موجود في بطني، لأن الله موجود في كل فراغ، في كل فراغ، والبطن فراغ. فقلت له طيب ماذا تقول في قول الله عز وجل أأمنتم من في السماء؟ والجارية التي سألها النبي صلى الله عليه وسلم كما في حديث عمرو بن الشريد، قال لها النبي صلى الله عليه وسلم أين الله؟ قالت في السماء. قال لا أدري. لكن الذي يعتقده هو أن الله جل وعلا موجود في كل تجويف. طيب يا إخوان، هل هذا ينافي قول الله سبحانه وتعالى قل هو الله أحد أو لا ينافيه؟ ينافيه جزما، لأن الله واحد. معنى كلامه هذا أن الله متعدد، وأنه موجود في أماكن كثيرة، وأنه موجود في تجويفات كثيرة، والتجويفات كثيرة جدا لا عد لها ولا إحصاء، لا يعلمها إلا الله جل وعلا. فإذا هذا كلامه مناقض ومخالف لما جاء في كتاب الله ولما جاء في سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم.
صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم.
هل يقر عليه؟ لا يقر عليه.
أبدا. نعم.
هذا يعبد آلهة كثيرة وترك الإيمان بما جاء في القرآن وسنة سيد ولد عدنان عليه الصلاة والسلام.
صلى الله عليه وسلم.
فنحن نحذر من مثل هذه العقيدة المخالفة للكتاب والسنة. نعم.
Na'am. Malam yake cewa tambayar da ya yi wa wannan bawan Allah ɗin shine kamar yadda kuka ji ya tambaye ku, ya ce wannan amsar da kuka bayar cewa Allah yana sama ita ce amsa ingantacciya wadda ko da an tare ka wannan nina ƙara maka ko a ranar lahira ba ka da matsala yayin da ka ba da wannan amsar inda za a tambaye ka. Saboda haka, saboda me? Saboda ita ce ta dace da abin da Alƙur'ani ya zo da shi, ita ce ta dace da abin da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka zo da shi. Sai malam yake cewa amma da ya tambayi shi wannan bawan Allah da ya zo gurinsa, ya ce to maka tambaya ina Allah yake, sai ce Allah yana ko ina. Allah yana ko ina, sai ce eh Allah yana ko ina. Sai ya ce yanzu nan ɗakin da muke akwai Allah? Sai ce eh. Sai ce ɗakin da yake kusa da mu fa? Sai ce nan ma an ka shiga akwai Allah. Sai ce to ban ɗaki fa? Sai ce Allah, subhanallah. Sai ce to cikin cikinka fa? Sai ce nan ma akwai Allah. Shine malam ya ce to sai ya tambaye shi cewa to yayin da kake tabbatar da wannan, yanzu ka tabbatar min da cewa na tambaye ka akan abubuwa da yawa, ka tabbatar cewa a can akwai Allah, a can akwai Allah, a can akwai Allah. Ya tabbata cewa kamar dai kai a gurinka Allah ba ɗaya bane. Sai ya shiru, sai ya ce to in tambaye ka me za ka iya cewa game da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a amintum man fis sama? Allah da kansa yake cewa a amintum man fis sama'i an yakhsifa bikumul ard fa idha hiya tamur. Ko Allah ya ce wato kun aminta, kun sakankance cewa wanda yake sama ya kisfe ƙasa a kanku? Kaga Allah da kanshi ce wanda yake sama, kamar yadda na faɗa ɗazu, bai ce wanda yake gabas, bai ce wanda yake yamma, bai ce wanda yake kudu, bai ce wanda yake ƙasa, bai ce wanda yake arewa ba. Duk waɗannan jihohin Allah shi ya halicce su, amma sai ya ce man fis sama, wanda yake sama. Ina fatan mun gane. To shine sai ya ce, sai malam ya ƙara masa ya ce sannan kuma ga wani hadisi na Amr ibn Sharid wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake tambayar wata kuyanga da mai gidanta ya zane ta. Manzo Allah ya ji labari sai ce a kira ta, sai yake ce mata aina Allah, a ina Allah yake? Ku ji tambayar da manzon Allah ya mata. Manzon Allah ne yake jarrabawa yanzu. Za mu ji amsar da manzon Allah zai bayar, shin zai yadda da amsar ta koko zai yi musu gyara? Sai ta ce fis sama, Allah yana sama. Sai manzon Allah ya ce to ka ‘yanta ta, Saboda wannan baiwar musulma ce. Kun ga me kenan a nan gurin? Shine manzon Allah ya tabbatar da amsar da ta faɗa menene haka ne, Allah yana sama. Kenan duk mutumin da ya zo yake nuna cewa Allah baya sama yana ko'ina, yanzu ya zo ya fifita kansa ta fuskar ilimi da sanin Allah akan Annabi Muhammad. Ya fifita kansa me? Ta fuskar ilimi da sanin Allah akan wa? Annabi Muhammad. Akwai wanda zai yadda da wannan? Sannan kuma faɗin Allah da Allah yake cewa ɗin ƙul huwallahu ahad, ka ce Allah guda ɗaya ne. Ina fatan mun gane. Ta yaya misali zaka kwatanta shi da cewa Allah yana can yana jikin, yanzu a ce a jikin kowa da Allah, da Allah Allah nawa zaka tasa kenan? Saboda haka kaga maganar ta ci karo da dukkan abin da ya zo a cikin Alƙur'ani, ta ci karo da abubuwan da suka zo a cikin ingantattun hadisai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce saboda haka mu guji irin wannan. Dukkan abin da za mu faɗa a kan Allah yana nan a cikin Alƙur'ani, mu neme shi a Ƙur'ani. Duk abin da za mu faɗa a kan Allah yana nan a cikin ingantattun sunnar Annabi Muhammad, mu neme shi a ciki. Idan muka wawuka, muka wawuka, muka laliba, muka laliba, muka duba, muka gaba mu gano ba, to mu gane cewa wannan abin da za a kawo ba shi da alaƙa da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Ina fatan muna ganewa. Da haka malam ya ce wajibi ne mu kiyayi irin dukkan abin da zai zo ya ruɗa mana tunani, ya ruɗa mana ƙwaƙwalwa dangane da irin wato wannan abin da yake ya shafi sanin Allah. Shi yasa malam Abu Zaid al-Qayrawani, wanda ake kiran shi al-Maliku Saghir, ai mu yan malikiya ne, ko ba haka ba ne ba? A cikin muqaddimarsa ai abin da ya faɗa kenan, yake cewa alal arshi stawa wa alal mulki ihtawa. Yake cewa Allah ya daidaita ne akan me? Al'arshi. In kana tambayar ina Allah yake, to da kansa Allah ya ba da labari cikin suratu Taha, ar-Rahmanu alal arshi stawa. Shi ya faɗa, shi ya ba da labari. Da haka duk wani mai dogon harshe ya zo ya ce zai faɗa ba koma bayan wannan, to zai wa Allah shishigi ne. Saboda haka ya ce Allah ya daidaita kan al'arshi, amma wa huwa fi kulli makanin bi ilmihi. Ina fatan mun gane. Da haka kila wannan shine abin da zai zo cikin bayanan malam insha Allah. Na'am shi.
إذن لا بد أن نؤمن بأن الله سبحانه وتعالى له الأسماء الحسنى والصفات العلى مع استوائه على عرشه جل وعلا، وأنه شخص كما وصف بذلك في صحيح البخاري في الحديث الصحيح عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولكن بعض الناس لا يؤمن بهذا، ولا بد أن نحذر من هذه العقائد التي لا تؤمن بأسماء الله جل وعلا ولا بصفاته سبحانه وتعالى. مثلا إنسان يقول إن الله الذي يعبده ليس في السماء وليس في الأرض، لا داخل العالم ولا خارج العالم، ولا يمين ولا شمال، ولا فوق ولا تحت. هل يمكن أن نقول هذا أنه، هل نقول يمكن إنه يعبد إلها؟
أبدا.
أبدا. هذا يعبد عدما، لأنه يقول إن الله الذي يعبده ليس في السماء وليس في الأرض، ولا فوق ولا تحت، ولا يمين ولا شمال، ولا داخل العالم كله ولا خارج العالم كله. هذا يعبد عدما، لا يعبد إلها مربوبا متصف بالأسماء الحسنى وبالصفات العليا. والحمد لله المسلمون من أهل السنة والجماعة يعبدون إلها واحدا له الأسماء الحسنى وله الصفات العليا المبينة في كتاب الله وفي سنة رسوله عليه الصلاة والسلام.
Na'am. Malam yake cewa saboda haka wajibinmu ne mu yi imani da wato Allah subhanahu wa ta'ala da sunayensa da sifofinsa, mu yi imani akan cewa Allah subhanahu wa ta'ala samamme ne kuma yana nan ya daidaita akan al'arshinsa, amma dukkan tare da daidaitarsa akan al'arshi babu wani abu da yake ɓuya ga Allah. Ai wannan ita ce Allahntakan dama, babu wani abu da yake ɓuya a gare shi. Kafin ma ka aikata abin an san me za ka aikata tun ma kan a halicce ka. Saboda haka Allahntakar kenan ba shi da alaƙa da kasancewar Allah ya daidaita akan al'arshi. Yayin da ka ji mutum yana so ya nuna cewa ai Allah yana ko'ina, to wallahi tallahi abin da ya riga ya yi shine ya riga ya kwatanta Allah da kansa. Saboda yana ganin cewa idan aka ce Nan masallacin, idan baya cikin masallacin nan, shi bai san me ya faru a cikin masallaci ba. Idan baya wajen masallaci, bai san me ya faru a wajen masallaci ba, ko ba haka bane? Idan baya Madina, bai san me ya faru a Madina ba. Idan baya Maka, bai san me ya faru a Maka ba. Haka ne ko ba haka bane? Saboda haka yana ganin cewa dole Allah ya zama yana cikin masallaci, dole Allah ya zama yana wajen masallaci, dole Allah ya zama yana Maka, dole Allah ya zama yana Najeriya, dole Allah ya zama yana Cote d'Ivoire, dole Allah ya zama yana kaza. Ma'ana sai Allah ya yi ɗaiɗai da kansa tukunna sannan zai sani. To ina Allantakan take kenan? Ai Allantakar ita ce Allah yana kan al'arshinsa, amma ya san duk abin da yake gudana a duniya, ya san abin da yake cikin zukatan 'yan adam, ya san abin da za ku yi, ya san yaushe za ku yi hajji, ya san waye zai kai Arfa, waye ba zai kai Arfa ba. Ai ita ce Allantakar. Saboda haka wajibi ne mutum ya imani da kasancewar Allah yana kan al'arshi gwargwadon yadda ayoyin Alƙur'ani suka zo suka juya suka tabbatar, kuma sannan ya tabbatar da cewa Allah ba abin da yake ɓuya a gare shi ta fuskar ji ko ta fuskar gani ko ta fuskar ilimi. Komai a ganin Allah yake, ko a idon Allah, ko a ganin a jin Allah yake, ko kuma a ilimin Allah yake. Malam ya ce yayin da ka zo ka samu wani ya ce yana bautawa Allah, sai ka ce to a ina Allah ka yake? Sai ya ce Allah nan ni nawa baya kudu, baya gabas, baya yamma, baya arewa, baya ƙasa, baya sama, baya cikin duniya, baya wajen duniya. To yana ina? Akwai shi? Yayin da ka zo ka ce gidanku, bara muku misali, mutum ya ce a gidansu akwai bishiyar mangoro, shikenan sai muka ce to a ɗunguma je a gano bishiyar mangoro. Ai ita bishiyar mangoron nan tana nan a cikin gidanmu. Muka ce to ai so muke maganta. Sai ka ce a ai bata cikin gidan, bata wajen gidan, bata saman gidan, bata ƙasan gidan, bata kuɗin gidan, bata arewan gidan, bata yamman gidan, bata gabas ɗin gidan. Kaga farko me za mu tuntsire da shi? Za mu ce to gaskiya a je a kai shi Dala psychiatric. Saboda me? Sai an tambaye shi me yake so ya faɗa. Saboda me? Kaga kenan mutum in ya sake yayi irin wannan zai kore Allahnsa. To ka dawo cikin Alƙur'ani, ka dawo cikin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yi bayanin wane ne shi. Ka nemi sanin Allah a wannan gurin, ka nemi sanin Allah cikin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa ashabihi wa sallam. Malam ya ce wajibi ne mu yi imani da wannan. Idan muka tabbatar da wannan, to tauhidinmu ya cika, kuma kasancewanmu musulmi na ƙwarai ita ma ta tabbata a kanmu. Da fatan Allah ta'ala ya datar da mu.
الركن الرابع من أركان تحقيق التوحيد البعد عن المعاصي. المرء المسلم كلما وقع في معصية نقص شيء من توحيده، وكلما عمل قربة لله جل وعلا زاد إيمانه وتوحيده. فأنت يا أخي المسلم حتى تحقق توحيد الله عز وجل مع تحقيقك لتوحيد الربوبية وتوحيد الأسماء والصفات وتوحيد الألوهية، ابتعد عما نهاك الله عز وجل عنه، واعمل ما أمرك الله عز وجل به، على حد قول الله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله، وعلى حد قول النبي صلى الله عليه وسلم: إذا نهيتكم عن شيء فاجتنبوه، وإذا أمرتكم بأمر فأتوا منه ما استطعتم. كمال التوحيد مع كمال الطاعات لله جل وعلا. كلما عصيت معصية لله جل وعلا نقص توحيدك، نقص إيمانك.
سبحان الله. سبحان الله.
وكلما فعلت أمرا مما أمرك الله عز وجل به أو حققت طاعة لله جل وعلا زاد إيمانك وتوحيدك. لذلك أكمل الناس إيمانا من حقق طاعة الله جل وعلا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته، فمن اتقى الله حق تقاته فهو في التوحيد بالمنزلة الأولى وبالدرجة الرفيعة. وأما اقتراف المعاصي فإنه ينقص من درجات التوحيد، حتى ربما ذهب التوحيد بكماله، لأن بعض المعاصي تنقص من كماله وبعض المعاصي تذهبه بالكلية. فنحن لا بد أن نستشعر هذا وأن نكون ملتزمين بطاعة الله جل وعلا وطاعة رسوله صلى الله عليه وسلم. لا بد أن نبتعد عن المعاصي صغائرها وكبائرها، وأعظم المعاصي الإشراك بالله جل وعلا. لا نستهين بالصغائر، تقول هذه كذبة بيضاء، لا، ما يصلح. المعاصي كلها حاول أن تبتعد عنها. طبعا لا بد أن تقع المعصية من الإنسان، كلكم خطاؤون وخير الخطائين التوابون. إذا وقعت في معصية فبادر إلى التوبة وهذا شيء يحبه الله عز وجل منك. إذن حتى نحقق التوحيد لله جل وعلا، حتى نحقق الإخلاص له سبحانه وتعالى، حتى نحقق دين الإسلام كما جاء به رسول الله صلى الله عليه وسلم، نؤمن ونعمل بتوحيد الربوبية وتوحيد الأسماء والصفات، بتوحيد الربوبية وتوحيد الألوهية وتوحيد الأسماء والصفات، ونحقق طاعة الله جل وعلا. وتحقيق طاعة الله جل وعلا هي حقيقة التقوى التي أمرنا بها في كتاب الله وفي سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Malam yake cewa abu na ƙarshe wanda yake ƙara tabbatarwa da mutum musuluncinsa shine nesantar saɓo. Malam ya ce wajibi ne ga mutumin da yake so ya zama cikakken musulmi ya nisanci saɓon Allah. Saɓon Allah manya da ƙanana wajibi ne. Saboda me? Saɓo yana rage wa mutum imani. Duk lokacin da mutum ya yi saɓo, to imanin shi ne ya ragu. Wani hadisi duk da malam bai kawo ba, manzo Allah yake cewa la yazni zani hina yazni. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa billah. A rashin bayanin game da abin da malam ya faɗa shine abu na ƙarshe wanda yake tabbatarwa da mutum tauhidi, yake kuma tabbatarwa da mutum ikhlasi, yake kuma tabbatarwa da mutum kasancewarsa cikin mato musulmai na gaske, shine nesantar saɓo. Malam yake cewa duk lokacin da mutum ya zama yana saɓo, to mu sani imaninsa ne yake raguwa. Kamar yadda idan kai aikin ɗa'a ka ya ƙaru, to imanin ka yake hauhawa. To haka aikin saɓo shi ma yake rage me? Yake rage wa mutum imani. Saboda haka a taƙaice abin da malam ya ja hankali akan shi shine ƙoƙari mutum ya ga ya nisanci saɓo. Kuma malam ya ce saɓon da ya fi kowanne girma wanda ake saɓa wa Allah da shi shine shirka. Ba kamar shirka. Daga haka daga shirka sai manyan zunubai, sai kuma ƙananan zunubai. Amma kar ka sake ka raina ƙaramin zunubi, domin me? Zunubai ƙanana su suke taruwa sai su haifar da manyan zunubai. Da fatan Allah ya datar da mu. Kafin mu ansa tambaya, duba da cewa kusan wato gidajenku suna ta can ɓangaren arewacin abin nan masallaci, ta can wajen ƙofar 19 20 21, tun Allah yadda daga gobe karatunmu zai koma wajen ƙofa ta 19, ƙofar da ake kira Babu Badar. An gane ko? Daga gobe insha Allahu ta'ala. Da haka za mu ansa tambaya ko da guda ɗaya ce. Ta 19 Babu Badar, 19, namba ta 19. Eh, bayan sallan magariba kamar wannan lokacin kullum. Eh, yawwa, ta bayan alƙibla dai sosai. Yawwa. Yawwa, shaykhana hadha yaqul alladhi la yutqinu al-arabiyya wa yuridu yani an yakuna lahu hazzan min ad-du'a fi al-hajj bi ayyi lugha yad'u.
الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. الذي لا يتقن العربية ويريد أن يدعو، يدعو بلغته، والله عز وجل لا تشتبه عليه اللغات وهو عالم بالحاجات، فيدعو الله سبحانه وتعالى بما شاء بلغته هو، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يستجيب له ما لم يدعو بإثم أو بقطيعة رحم.
Na'am. Tambayar da aka wa malam shine mutumin da baya jin larabci ya zai yi addu'o'insa kamar a irin wannan lokaci? Malam yake cewa ya addu'arsa da yaren da ya iya.
Allah Maɗaukakin Sarki babu wani yare da yake ɓuya a gare shi. Da haka kuma Allah shine mai biyan buƙatu. Duk lokacin da ka yi amfani da yarenka ka roƙi Allah subhanahu wata'ala, Allah yana ji, zai biya maka buƙatarka. Muna fatan Allah ta'ala ya biya wa 'yan uwa buƙatunsu. Wa hadha yaqulu shaykhana عند الزيارة على قبر النبي صلى الله عليه وسلم ماذا يقولون؟
الزيارة إذا زرت قبر النبي صلى الله عليه وسلم يكفي أن تقول السلام عليك يا رسول الله، ثم تسلم على صاحبيه الفاضلين الجليلين أبي بكر وعمر، تقول السلام عليك يا أبا بكر، السلام عليك يا عمر، يكفي هذا.
Na'am. Tambayar da aka yi malam shine magana akan idan mutum ya je wajen ziyara me zai faɗa? Malam ya ce idan ka je wajen ziyara kabarin Annabi Muhammad, abin da ya za ka faɗa shine kai sallama da salati kawai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wadata. Sannan kuma kai sallama su ma gawa ga abokansa guda biyu manya, shine Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, waɗanda suke tare da shi a kwance. Wannan shine malam ya ce ba wani abu ba, ba a taɓa wani ƙarfe ko wani abu makamantan haka da zaka ga wasu suna ta tumurmutsu sai sun taɓa ƙarfe, babu buƙata. Abin da ka je yi shine sallama ga manzon Allah da kuma yi masa salati. Sai shi ma Abubakar ai masa radiyallahu an, sai shi ma Umar radiyallahu an. Wayannan shine abin da yake akwai.
وأنبه هنا أن السلام على النبي صلى الله عليه وسلم يبلغه من أي مكان في الأرض، وهذا من رحمة الله جل وعلا ومن فضل رسول الله صلى الله عليه وسلم.
نعم. ممتاز. نعم.
ويرد النبي صلى الله عليه وسلم عليه السلام وحياته برزخية لا يعلم حقيقتها إلا الله جل وعلا. ولا ينبغي للمرء المسلم أن يتردد دائما على قبر النبي صلى الله عليه وسلم، بخاصة في أيام الزحام.
نعم.
إن استطاع أن يزوره زاره، ما استطاع أن يزوره سلم عليه عليه الصلاة والسلام في أي وقت ومن أي مكان، فإن ذلك يبلغه عليه الصلاة والسلام.
Na'am. Malam yake cewa abin da ya so ya ƙara bayani shine a ko ina kai wa manzon Allah sallama, Allah Maɗaukakin sarki ya aje mala'iku da suke isan masa da wannan sallamar. Saboda haka babu ka buƙatar ka ce ko da yaushe sai ka shiga turmutsutsu ka tura wasu sannan za ka je. In ka samu damar zuwa ziyara ka je ba tare da ka takura wasu ba. In baka samu ba, a duk inda kake kai wa manzon Allah sallama, Allah zai isan masa da shi, kuma Allah zai ba shi ikon ya mayar maka da wannan sallamar. Manzon Allah rayuwarsa da ta barzahu, malam yake cewa Allah shine ya san, wato ya bawa kansa sanin yadda take. Amma dai ya tabbata cewa duk inda kake kawa manzon Allah sallama, to Allah zai dawo masa da ransa kuma zai ba shi ikon amsa maka wannan sallamar. Saboda haka malam ya ce abin da ya kamata shine mutum kada ko da yaushe ce sai ya je wajen ziyara, ya shiga ya fito, ya shiga ya fito, ya ba wasu dama su yi. In ya samu dama ya ga guri ba abin nan turmutsutsu ya shiga, in ya ga da turmutsutsu ko ina ya samu ya yi wa manzon Allah sallama da salati ya wadata. Abin da yake buƙata insha Allahu zai samu daga wannan gurin. Da fatan Allah ta'ala ya datar da mu. Na'am. نجيب عن السؤال الآخر. طيب، هذا يسأل عن إلصاق الكعب بالكعب والقدم بالقدم أثناء الصلاة في الصف يعني.
النبي صلى الله عليه وسلم صح عنه أنه قال رصوا الصفوف، ورص الصفوف يكون بإلزاق الكعب بالكعب، وليس باستواء الأصابع من الأمام، لكن باستواء الأكعب. يلصق الإنسان كعبه بكعب أخيه. المرء المسلم في الصلاة يفرج عن قدميه قليلا ويلصق كعبه بكعب أخيه حتى تكون الركبة بجوار الركبة والكتف بجوار الكتف. إن تقدمت الأصابع عن بعضها على البعض الآخر هذا لا يؤثر، لأن تقديم الأصابع هذا لا تأثير له في استقامة الصف. استقامة الصف باستواء الأكعب، لأن المصلين إذا ساووا بين الأكعب استوت الصفوف. أما إذا ساووا بين الأصابع في الأمام اختلفت الصفوف، لأن هذا رجله قصيرة وهذا.
أشهد أن